Siffar Umra. Shu'urin da ba zai wasaftu ba, na ciki ne kaɗai yake iya gane shi. Tsarki ya tabbata ga Allah, hantsin shauƙi na da ɗan karen daɗi yayin da nazarin daɗaɗɗen ɗakin Allah ke haskawa. Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Mustahabban ihrami. An so ga mai umra kafin ɗaura harami yin wanka da kuma tsarki, gusar da gashin hammata da na mara, da kuma yanke akaifa, sai kuma ƙamsasa jiki ba tare da turaren ya taɓa kayan ihrami ba. A cikin farin tufafi tamkar farar takarda da bata taɓa taɓa zunubi ba, mai harama ke sanya farin mayafi da kwarjalle. Ita ko mace tana sanya tufafin da ya daidai da ɗakin Allah ba tare da ta bayyana ado ba. Wannan tafiyar jalala na farawa ne daga miƙati. A hanyar tafiya Makka, kowane mai umara yana bi ta miƙati da ke hanyarsa. Wajajen miƙati su ne kamar haka: Zulhulaifa, Abiyaru Ali na mutanen Madina, Aljuhfa, Rabigh na mutanen Sham, Qarnul Manazil, As-Sailul Kabir na mutanen Najd, Yalamlam, As-Sa'adiyya na mutanen Yaman, Zatu Irq na mutanen Iraki. Waɗannan miƙati na mutanen garin ne, sai kuma wanda hanya ta biyo da shi. Mutanen Makka kuma na ɗaukan harami a guri mafi kusa da wajen harami, wato wajen iyakar harami. Yana daga cikin sunnar matafiya a ƙasa su bi ta wannan miƙati, sai ya ƙulla niyyar umra yana mai cewa, "Labbaik Allahumma umra." Idan kuma ya ji tsoron wani uzurin da zai iya kama shi, to daga nan kuma sai ya ce, "Fa in habasani habisun, fa mahilli haithu habastani." Shi ko mai tafiya a setin miƙati kamar mai tafiya a sama ko jirgin ruwa, to ya wajaba a gare shi da ya ɗaura harami in ya zo daidai wajen. Bai kuma halatta ya ƙetare miƙati ba ba tare da haramin ba. Idan an ɗaura ihrami, ya kamata a nisanci abubuwan da ke karya ihrami kamar haka. Na farko, taɓa gashin kai ko kuma na wani sashin jiki. Na biyu, yanke akaifa. Na uku, sanya turare a jiki ko tufafi. Na huɗu, sa ɗinkakkun tufafi. Na biyar, rufe gashin kai. Na shida, jima'i ko abubuwan da ke kawo shi. Na bakwai, yin farauta. Na takwas, sanya safar hannu ko sa niƙabi ga mata. Na tara, ɗaura aure ko neman aure. Cikin haiba da soyayya da jalala, mai umara ke shiga cikin masallaci mai alfarma, yana mai gabatar da ƙafarsa ta dama, kamar yadda ya zo a sunna, yana mai cewa, "Allahumma salli ala Rasulillah. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Allahumma iftah li abwaba rahmatik." Da zarar ya yi ido huɗu da Ka'aba, zai dakata da yin labbaika. Zai kuma nufaci kusurwar Hajarul Aswad don ya fara ɗawafi daga nan. Sunna kuma ita ce ya yi iddiba'i, shi ne sanya ihrami ƙarƙashin hammatar dama, yadda kafaɗarsa ta dama za ta bayyana, ya kuma rufe kafaɗarsa ta hagu da mayafin nasa. Sai kuma ya fara ɗawafi daga setin Hajarul Aswad, yana mai ɗaga masa hannu tamkar yana sarawa, yana mai cewa Allahu Akbar. An kuma sunnanta shafa da sumbatar Hajarul Aswad, muddin a cikin haka babu shiga haƙƙin wani. Idan ba zai iya ba, yana iya shafa da sanda ko makamancinsa ya kuma sumbace sa. Idan shafar ko sumbatar ya cutura ya kuma wadatu da ɗaga hannu, to bai wajaba ya sumbaci hannun ba. Sharaɗin yin ɗawafi shine mai ɗawafin ya kasance cikin tsarki daga hadasi babba ko ƙarami, domin ɗawafi tamkar sallah ne, sai dai shi ya halatta a yi magana a cikinsa. Ana fara ɗawafi daga Hajarul Aswad, inda za a gabatar da zagaye bakwai yana tuƙewa a Hajarul Aswad.
Kuma yana da kyau musulmi a cikin wannan hali ya yawaita azkar da addu'a, ya kuma ƙauracewa faɗa da jidali da kaikaici, domin yana daga wajen da ake gafarta zunubai kuma ake ‘yanta wuyaye daga wuta, ake kuma haɓaka ladaddaki. Kuma an so ga namiji ya sassarfa a zagaye ukunsa na farko gwargwadon iyawarsa, amma kuma banda mata. Idan kuma ya zo saitin Rukunul Yamani, zai shafa shi da damansa ba tare da sumbata ba. Idan kuma shafar ta gagare shi, ya bar shi ya ci gaba da ɗawafi, sai dai ba zai ɗaga masa hannu ko kuma kabbara ba. Yana daga cikin sunna ya rinka maimaitawa daga Rukunul Yamani zuwa Hajarul Aswad: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Bayan gama zagaye na bakwai, mai umara zai rufe kafaɗarsa ya kuma nufaci bayan Maƙamin Ibrahim, sai ya yi sallah raka'a biyu idan da hali, idan kuma ba haka ba zai iya sallatansu a ko'ina a harami. Sai kuma ya karanta Suratul Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta farko, sai kuma Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, a raka'a ta biyu bayan Fatiha. Bayan kuma ya gama, sai kuma ya je Mas'a. Kuma an so a kan hanyarsa ya sha ruwan Zamzam. Ya kuma hau dutsen Safa yana mai cewa, muna farawa da abin da Allah ya fara da shi, yana karanta faɗinsa maɗaukaki: Inna safa wal marwata min sha'airillah. Sai kuma ya fuskanci alƙibla, yana gode wa Allah, yana masa kabbara, ya kuma roƙe sa cikin ƙanƙan da kai. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Zai maimaita wannan addu'a har sau uku, ya kuma dafa da irin addu'ar da yake so. Sa'an nan ya sako daga Safa ya tunkari Marwa, yana ambaton Ubangijinsa, yana addu'ar da ta samu. An sunnanta ma namiji kaɗai ya yi sassarfa a tsakanin korayen fitilu. Idan kuma ya isa dutsen Marwa, zai maimaita addu'o'in da ya yi a Safa ba tare da karanta wannan ayar ba. A haka ne ya cika ɗaya cikin jimillar zagaye bakwai. Sa'an nan ya dawo Safa kwatankwacin zuwansa Marwa. Duk sanda ya yi tafiya, wato daga Safa zuwa Marwa, koko daga Marwa zuwa Safa, ana ƙidaya shi da zagaye ɗaya. Zai kuma ci gaba da haka har sai ya hau Marwa a zagaye na bakwai. Ga namijin da zai cire ihrami, ya aske gashin kansa tas ko ya yi saisaye. Mace kuma za ta cire daga gashin kanta gwargwadon unmula, wato gwargwadon gaban yatsanta daga dukkan gashinta. A nan ne kuma yake halatta ga mai umara dukkan abin da aka haramta mai. Yayin da ya kammala askin ko kuma saisaye, hakan na nufin ya idar da umara. Bai kuma inganta ga Annabi, tsira da aminci a gare sa, ba cewa ya yi nafilar kammala umara. Ya kai mai umara, ka zo daga waje mai nisa kuma ka gaji. Ka yi biyayya ga koyarwar Annabi, tsira da aminci gare sa, ka fuskanci Ubangiji da addu'a, kana mai fata ya karɓa maka. Siffar umara.